Goro, rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Jama'a, Assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar, kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, kamar da yadda muka alkawari, yau ma ga mu ɗauke da wani littafin da muke fata masu sauraro za su biyo mu sannu a hankali domin jin irin saƙo ko saƙonnin da yake ɗauke da su. Sunan littafin namu Gwanin Na Iya. Littafin Gwanin Na Iya, Maimuna Idris Sani Beli ta wallafa shi, kuma kamar yadda na faɗa, muna fata masu sauraro za su biyo mu domin jin me ya ƙunsa. To, Maimuna Idris Sani Belli ta soma rubuta littafin Gwanin Na Iya kamar haka. A cikin tiyata na cikin asibitin kuɗi, Khadija ce a kwance a kan gado ana shirin yi mata tiyata. Ɗakin babu kowa daga Khadija sai likitanta wanda ya ji Hausa da kuma ma'aikatan jinya su biyu. Maimakon a kai Khadija gadon injina da ƙarafan da aka saba yi mata izaya da su a zubar da ciki, sai ga ta a gado irin na masu haihuwa ana ta kokawar ɗaura mata ruwa. Suna ta hirarsu cikin harshen Ingilishi, kwatsam sai Khadija ta ji likitan ya watsu Hausa. Da alama tambaya ɗaya daga cikin ma'aikatan jinyar ta yi masa. Cikin wata 8 za mu yi wa aiki? Drip za mu sa mata ta haife shi muryar kawai. Da hanzari Khadija ta zabura cikin kallon su, su duka a firgice suka dinga duban juna, sannan suka tuntsire da dariya. Likita ya dafa kafaɗar Khadija yana tura ta, nufinsa ta koma ta kwanta. Barin da jikinta yake yi ya sanya ta bin umarninsa ba don ta gamsu da kwanciyar ba. Ya matsa gaba ya ɗau safar hannu yana sawa, yana ce mata, na karɓe ki a wajen mijinki a matsayin wadda zan cire wa ciki kamar yadda kuka saba yi, sai dai ban yi niyyar aiwatar da hakan ba saboda ina tausaya wa rayuwarki. Duk inda aka kuma yi miki aikin zubar da ciki kamar irin wanda aka yi miki a baya, to akwai yiwuwar a yi biyu babu. Saboda haka ke sauƙi mu sauƙi, zan yi yadda za ki haife shi kawai. Ɗa ne ba kwa so ko? Sai an so zai rayu, ko barinsa a jikin cibiya aka yi ba zai ɗau lokaci ba. Ya bar maganar ya shagalar da matsa mata wani mai a ƙasan mara, idanunsa a kan akwatin kwamfuta. Ta shagala da kai can yadda suka zama wasu 'yan fashi da makami ita da mijinta a kan 'ya'yan da ba su samu ba sai ta sila su. Ƙarnin jini, ƙamshin ruwan kashe ƙwayoyin cuta irin na Dettol, wani wari mai kama da na Aidin sun cika ɗakin. Yau ma ga ta nan a kwance a kan gado wai tana shirin haihuwa ɗin da za su sake kashewa. In ta ce soyayya ta hana ta jin haushin malam, to ta ci ƙarya ta kwana da yunwa. Hawaye ne kawai ke fita daga idanunta, wani na bin wani, tana ƙirga 'ya'yan da suka kashe, ɗaya ɗan gaba da Fatiha da biyar 'yan bayan Fatiha, yanzu ga na bakwai a hanya. Duk me suke son cimma? Har azancin masu azanci ta so ta aro ko za ta samu wannan amsa, amma ta gaza. Ɗaya daga cikin ma'aikatan jinya na ƙoƙarin tsira mata allura a ruwan da aka makala mata, likita ya dakatar da ita. Kafin ta mutu bari na yi mata wani karambani ko za ta ji, don na fahimci yarinyar nan doluwa ce, in ji likita. Dama zan mutu da gaske, ta sami harshenta da ambatawa ba tare da huhunta ya bayar da iskar da za ta fitar da sauti ba. Likita ya zaro mata ido ya ce, idan kin san ba za ki haihu ba to kar ki sake yin ciki mana. Kai da ma za ki haƙura gaba ɗaya, domin mahaifarki na dab da lalacewa malama. Mutumin naki ya faye son kai da yawa. Bai jira ta tsefe maganar sa ba bare ta taje, ya sauya ta ta hanyar tsiyaya mata ruwan allurar wadda ta ɗebi daƙiƙu kaɗan da fara shan jikinta ta fara tafiya da ita. To, bayan doguwar naƙuda da neman rasa rai ta haife ɗan wanda ba ta gama tantance kukansa ba, Su ma ya tafi da ita, ta haifi ya mace mai matuƙar kyau da ƙoshin lafiya. Sista Femina ko kawar yanke mata cibiya likita ya dakatar da ita, za ki yanke ki gasa ki ci ne? Ta yi masa duban rashin fahimta ba tare da ta tanka ba, don haka ya zarce da masifa. Amma a gaban ki dai ubanta ya ce a markaɗe ta a zubar ko, to don me sai kin wahalar da shari'a? Jikin Femi a sanye ta saki jaririyar cakuɗe da mahaifa tana ta tsula kuka. Dukansu suka mayar da hankali kan Khadija, wadda dama kusan asumi ta haihu. Likita baya son Khadija ta rasa ranta, domin in ta rasa ranta kuɗinsa da ƙwarewar aikinsa za su sami gibi. Don haka duk abin da ya san zai yi ya gwada shi domin Khadija ta tashi, har sai da ya fara sakare da rayuwarta, sannan ya mayar da numfashi ya nufi ofis ɗinsa. Ya cire farar rigar aikinsa ya rataye a jikin hanga, ya gyara zanzaron wandonsa wanda ya yi sako-sako, ya ƙara tsuke bel ɗinsa, sannan ya ɗabi wayoyinsa da 'yan makullansa ya sa kai ya fice daga ofis ɗin gaba ɗaya. Nan ya bar Khadija tare da Femi da Maryam, ma'aikatan jinyar da suka karɓi haihuwa tare har wannan lokacin jaririya na ta aikin tsula kuka. Likita na fita, Maryam ta tafi wajen jaririyar da sauri, cikin zafin nama ta sa almakashi tana yanke mata cibiya. Tuni cikin zafin nama Femi ta je ta murzawa ƙofar shigowa ɗakin makulli, ta zo ta sami Maryam cikin gurɓatacciyar Hausarta ta ce, "Me kike yi?" Maryam ta goge hawaye da dantsen hannunta a lokacin da ta nemi farin kyalle tana naɗa yarinyar. "Ban san me nake yi ba, ba na son yarinyar nan ta mutu." Cikin nuna maita a fili Femi ta ce, "Kamar kin shiga raina, ki taimake ni, ina da buƙatar ta." Da sauri Maryam ta yi mata duban rashin fahimta, "Jaririyar ki mata me?" Jikin Femi na bari ta amsa, "Ina ruwanki?" Maryam ta zara ido, "Ina ruwana kuma?" Femi ta fara kwantar da murya tana magana ƙasa-ƙasa, "Ya haƙuri, na tuna ke ce za ki taimake ni na same ta, to ki bani ita, ko wani abu ne sai na baki." A tsorace Maryam take, duk da bata taɓa zargin Femi da mafiyanci ba, amma a halin da take tsaye a gabanta yanzu na tsananin buƙata da barin jiki yasa ta fara zargin banza ba ta kai zomo kasuwa ba. Amma sai ta yi ƙoƙari ta daki muryarta ta ɓoye tsoronta. "Ni ba zan baki ba gaskiya, zan gwammace jaririyar nan ta mutu a kan daina baki ita, ban san halin da zaki shigar da ita ba." Ta yi shiru a lokacin da suka ji dukan ƙofa da muryar ogansu yana sauƙi masifan neman dalilin da yasa suka kulle ƙofar. Maryam ta ajiye jaririya jiki na bari ta tafi buɗe ƙofa, ita kuma Femi da sauri ta warware jaririya daga tsumma ta ajiye ta kusa da mahaifar, sannan ta janyo tasa katuwa ta zuba su a ciki, ta yi tsaye da tasar a hannu tamkar mai shirin fita. Likita ya shigo tamkar ya san abin da suke aiwatarwa, idanunsa a kan tasar da ke hannun Femi na wasu daƙiƙu, sannan ya janye zuwa ga kallon Khadija da ke kwance rai kwakwai mutu kwakwai, yana cewa, "Femi, je kiki zubar a bola. Maryam, zo ki ɗaura mata jini." Kafin ma ya rufe baki, Femi ta kai ƙofar fita. Aka bar Maryam da tahowa cikin sanyin jiki da dukan zuciya. Ta san Femi ta sace jaririya ta gama. Damuwarta ita ce me za ta yi da jaririyar. Sai a lokacin ta tuni cewa Femi ta sha bata labarin yayarta mai auren wani wanda ba su taɓa haihuwa ba. Kwanan nan take ce mata sun shawarta zuwa gidan marayu su ɗauko bebi. Nan da nan sai Maryam ta ji zuciyarta ta fara tafasa. Mugun tsanar Khadija da mijinta, waɗanda su ba karuwai ba amma sun fi karuwan riƙe ta'addancin zubar da ciki, ta taso mata. Yanzu har gashi nan sun fara yasar da 'ya'yan a raye, wasu za su ɗauka su riƙe su, su ba su irin tasu tarbiyyar. Maryam ba ta da abun yi wanda ya wuce haƙuri da ciwon zuciya. Ba za ta iya tona asirin Femi ba domin ba ta da wata hujja, sannan ma in ta tona tabbas likita zai ce a kashe yarinyar, sannan idan ma bai faɗa ba ita ya za ta yi da ita?
Dole tana ji tana gani ta dinga hidima da Khadija da tsana da ciwon zuciya har lokacin aikinta ya cika, ta yi sallama ta bar asibitin daga ita har Femi wasu suka karɓe su. To, Khadija bata farka ba sai da sanyin safiyar Laraba, ita da ta zo asibitin da yammaci. Ina ɗana ko ‘'yata? Abin da ta fara tambayar nas ɗin da ke tare da ita kenan. Bayan ta buɗe ido ta ganta a ɗakin daga ita sai ita, da alama ba ta jin Hausa. Nas ɗin ta fita da sauri tana ɗaga mata hannu, sai ga ta dawo da wata wadda ita ma yanzu ne take koyon Hausa. Madam, me kike buƙata? Ta tambayi Khadija. Khadija ta maimaita mata tambayar da ta yi a ɗazun, ina ɗana ko ‘'yata? Mata ta amsa mata, ta rasu tun jiya har an binne ta. Khadija bata kammala jin maganar ta ba ta shuɗa wata irin duniya ta kunci da rashin tabbas wadda za ta daɗe ba ta fito daga cikinta ba. To lokacin da aka sallame ta suka zo tafiya, sun wuce Maryam a wurin karɓar baƙi tana bin su da saƙon harara. Ita kaɗai ta san haushin da suke bata. Tabbas da za ta iya kisa kuma za a bata dama, to ita waɗannan iyayen za ta fara kashewa. Femi ma ta bi su da kallo ba a matsayin jan haushi ko tausayi ba, sai a matsayin kallon waɗanda suka iya haihuwar ɗa mai kyau kuma ba su iya riƙewa ba, duk da kuma ga su ma'aurata. To a can wani ɓangaren da tsakiyar rana Dr. Azuka na zaune yana ganin marasa lafiya, aka sanar masa da zuwan abokinsa Ekele da gaggawa. An ce masa kuma ya ce babu jira, har ma ya tayar masa da ƙaramar hayaniya a bakin ƙofa. Dole ya sallami matar da yake ganawa da ita domin ya ba shi damar shigowa. Hankalin Ekele a tashe ya shiga ya tsaya kamar wani ɗan sandan kan hanya yana duban Azuka cikin huci. Shugaba ya faɗa min an haifi Rema a asibitin nan jiya, lalle ka bani ita. Azuka miƙe tsaye cikin rashin fahimta yana taɓe baki ya ce, wace ce Rema? Ban gane ta ba. Ekele ya ci kumi wayan Dr. Azuka yana huci, wannan banzar sana'ar taka ce ta sa ka manta muradin da ke gabana? Ka manta cewa ka ɗaukan min alkawarin za ka taimake ni a iya tsawon rayuwata? Azuka na ƙoƙarin ƙwace kansa yana amsawa da wata tambayar, yanzu me kake so? Ekele ya amsa, boka ya bawa shugaba labarin an haifi Rimar da za ta zama ɗiyar ɗaukaka ta da arzikina. Sai yanzu Azuka ya gane inda zancen ya dosa. To Azuka da Ekele abokai ne da suka taso a gari ɗaya, mutanen wani ƙauye ne sun baro ƙauyensu suka fito yawon duniya da neman arziki. Baban Azuka sarkin ƙauyensu ne da ake tsananin martabawa a duk yankinsu da kewaye, amma muradin Ekele ya zarce nan, kuɗi yake nema irin wanda zai shiga cikin lissafin attajiran duniya, saboda mahaifiyarsa ce ya talaka a cikin dukkan matan da mahaifinsa ya mallaka, sannan duk cikin 'yan uwansa ma da suka taso da ƙashin arziki shi kaɗai ne tagayyararre, kamar wanda aka wanke wa hannu, komai ya nema sai masa ƙiuya ko kuma in ya samu ya gudu ya bashi. Bokaye suka canfa masa yana da baƙin ciwon da zai hana shi arziki a cikin jininsa, amma in ya yarda za su ɗaukaka shi cikin shekaru 10, kuma zai biya fansa da jinin yarinya 'yar shekaru 5 wadda zai rena a tafarkin koyarwar bokan. Nan da nan ya karɓi wannan fatawar, sannan ya fara hawa sharuɗa, ya zama cikakken memba a wata ƙungiyar masu muradi irin nasa, inda a nan ya haɗu da Azuka wanda ya shigo cikin ƙungiyar don neman ɗaukaka da rufin baki a sana'arsa ta aikin zubar da ciki, sai zama abin amfani a ƙungiyar domin sukan yaudare shi ya fansan musu da jarirai ko 'yan tayi, duk da kuwa hakan baya cikin abin da yake son yi ba ce sai idan an rutsa da shi. Amma a niyyarsa duk tsawon rayuwa in akwai abin da ya tsana bai fice a takura masa a karɓi jarirai ko 'yan tayi ba. Duk cikin ƙungiyar babu wanda Azuka ya fi shakuwa da shi sama da Ekele, kasancewar sun fito daga yanki ɗaya sannan sun fahimci junansu. Azuka ya miƙe jiki na bari ya hau kaiwa da komowa a tsakiyar ofishin cikin alamun nazari. Na kasa tunawa, jiya ba a haifi kowa a asibitin nan ba, babu wanda ya haihu.
Ekele ya cikume shi ya sake shaƙewa, lalle ka tuna, tabbas an haife ta, kuma na tabbatar tana cikin asibitin nan. Shugaba ba zai mun ƙarya ba, sai dai in kai kake son yaudara ta, kuma ba zan yadda ba. Da ƙyar Azuka ya samu ya sake ƙwace kansa yana huci, ka dakata mana, ka banni na tuna. Cikin hargagi Ekele yadda ke kujerar da ke gabansa, sannan ya ja da baya, idanunsa na kan Azuka. Zan fita, amma na baka mintuna 5, lalle ka tuna, in ba haka ba zan goge sunanka daga layin masoyana, kuma inda zan mayar da kai, kai ma ka san wajen ba zai maka kyau ba. Kafin ya murɗa ƙofa ya fice, Azuka ya fito shi da sauri, zo Ekele, na tuna. Ekele ya dawo da sauri. Da alamun ɗauki Azuka ya ce, shugaba a mace ya ce maka yarinyar na nan ko kuma tana raye? A fusace da ɗauki Ekele ya amsa, tana raye mana, ka daina ɓata min lokaci. Azuka ya matsa fuska. To wannan an haife ta da rai, amma mun kashe ta don iyayenta ba su da buƙatar ta. Cikin zaƙuwa Ekele ya tare Azuka, ina ga wata, ina ga wata, a ina kuka jefar da ita? Azuka ya janyo waya ya kira Maryam. Mintuna kaɗan sai ga ta a cikin ofishin a tsorace, don tuntuni ko kaɗan jininta bai haɗu da Ekele ba, bata san waye shi ba, amma yana yi mata kama da wani ɗan ta'adda. Mary, ina bebin da matar mutumin nan ta haifa? Oganta ya katse fargabarta da wannan tambayar, wadda ta maye gurbin tsoronta da jin daɗin za su matse Femi ta fito da yarinyar. Ko ba komai Azuka in shi ya nemi kula da yarinyar, ko za ta tashi babu tarbiyya, za ta iya tsira da addininta. Saboda haka a natsa ta amsa, oga, ai Femi kai wa umarnin ta jefar da ita a bola, amma lokacin ta fita da ita fa da ranta, an tsince ta ne? Azuka ya nuna wa Maryam ƙofar fita, yana ƙoƙarin kiran wayar Femi yayin da Ekele ke tsawar tambayar, wace ce Femi? Dole Maryam ta tsayar da bayani, yanzu kuma ta fara tantama lalle dalilin neman jaririyar nan babba ne. Don haka tuni ta nemi hanyar da Azuka ya nuna mata, jiki na bari, suka ci karo da Femi a falon tarayyar baƙi, ita ma da nata barin jikin tana ƙoƙarin amsa kiran oga. A bakin ƙofa Femi ta ci karo da Ekele tana shiga, ya damƙi wayan rigarta yana jijjigawa tamkar ya kama ta da laifin kashe masa mahaifiya. Ke ce Femi? Ina kika kai Rima? Abinda Ekele ke faɗi kenan cikin harshen Ingilishi. Azuka ya ƙwace Femi da ƙyar, Ekele, ka bari a tambaye ta a natse mana, na rantse sai na kashe ta. Wannan ya sanya Femi ta fara kaɗuwa tun ma kafin ta ji wacce yarinya ake magana a kanta. Jikinta da bakinta sai bari suke tamkar wadda aka ɗora wuƙa a wuya za a yanka. Ekele yana son wannan bebin da na ce ki kai bola jiya, ina take? Duk da kaɗuwar da Femi ta yi bata fasa musawa ba, na rantse oga na kai bolar, oga ban taɓa musawa umarninka ba. Dole ta katse magana saboda gigitaccen marin da Ekele sharara mata, sannan kamar walƙiya ya fice daga ofishin yana ta kumfar baki. Azuka kansa ya rikice dangane da yanayin da ya ga Ekele a ciki, bai taɓa ganin haka daga gare shi ba, don haka ya tabbatar abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. Hankalinsa a tashe ya riƙe hannayen Femi ya zaro mata ido cikin tsoratarwa, idan wani abu ya faru da ke babu ruwana, ya tabbatar yarinyar tana raye kuma zai iya komai a kanta, ya faɗa cikin harshen Ingilishi. Nan da nan Femi ta bayar da kai bori ya hau, oga ka dakatar da shi, bari na je gida na zo da ita. Sai ta fita da sauri. Azuka ya rarumo waya ya hau kiran Ekele cikin ajiyar zuciya da jin farin cikin wannan wutar rikicin dai ta mutu, saura wata kuma. To Maryam ta kasa tsaye ta kasa zaune, haka kawai ta ji gaba ɗaya wannan arƙallar ta su Femi ta tsaya mata a rai. A gaban ta Femi ta dawo asibitin da jaririyar na ɗaya a cikin kyakkyawan farin tawul. Maryam bata iya daurewa ba sai da ta je ta tare ta, ta buɗe fuskar yarinyar ta gani cikin wani irin dukan zuciya, ta kuma roƙi izinin Femi na ta ɗauki hoton yarinyar da kyamarar wayarta. Duk hankalin Femi a tashe har sai da Maryam ta yi mata umarnin tafiya.
Sannan ta iya buɗe baki ta tambaye ta da cewa, wai ke meye matsalarki ko kuma haɗin ki da yarinyar nan ne? Maryam tsakaninta da Allah ta girgiza kai, wallahi ban sani ba Femi, kawai a cikin jinina da zuciyata nake jin wata irin zumunta tsakanina da ita, amma ba haka nake ba, ban san dalilin zamana haka ba, wato shiga sabgar da ba tawa ba. Femi bata tanka ba, da sauri ta yi gaba saboda ganin Ikili da Azuka sun fito tare. Sai suka yi kicibis a hanya. Jikin Azuka na rawa ya miƙa hannu ya karɓi yarinyar, yana wani irin zaurance da dukkansu babu wanda ya san yaren da yake yi. Da sauri Femi ta sa kai ta juya, ta juyo, amma bakinta ya kasa amsawa. Kin tsaya bawa waccan abokiyar aikin naki labari ne ko? Ta kaɗa kai da sauri, murya na rawa ta bayar da hanzari. A'a, ta tambaye ni inda na ajiye mata waya ne, shine na yi mata bayani. Ikile ya mokaɗa leɓe wanda ke ƙara fito masa da siffar rashin tausayi a fili, sannan cikin sarƙaƙƙiyar murya ya ce, ki je, na gode, za ki sami saƙona daga yau zuwa gobe, amma ki rufe baki. Ya ƙara maganarsa da zaro mata idanu. Ba ta fahimci manufa ba, amma ta kaɗa kai da sauri irin na nuna amincewa. Suka fice shi da Azuka cikin satar rakiyar kallon Maryam, wadda ciwon ran yadda ta sami rayuwarta a yau ya lulluɓe mata kai. Ko yaya ne dai, abotakar mutanen kirki yana da kyau kamar yadda abotakar na banza take da muni. Da a cikin mutanen kirki take aiki, da ba ta haɗu da ɓacin ran da ta haɗu da shi a yau ba. To, cikin tsakiyar dare Ekele ya kira Azuka ya ce masa, kai za ka kashe min Femi ko ni za ka ba wa dama na kashe ta? Azuka ya watsake daga magagin bacci cikin damuwa ya ce, a menene dalilin kashe ta kuma? Don bai kamata ta ci gaba da rayuwar da za ta iya bayar da labari a kaina ba. Ba a san ran Azuka ba ya ce, na fahimce ka. A yi da safe sai labarin rasuwar Femi aka kawo asibitin, wanda nan take Maryam ta sawon mutuwa ayar tambaya. Amma dai tunda babu wanda za ta tambaya, dole ta bar tambayar na yi mata yawo a ka ba tare da ƙoƙarin amsawa kai ba, bare ta nemi wani ya amsa mata. Haka ta ci gaba da rayuwa cikin kallon Azuka da Ikila a tsoraci har zuwa lokacin da tsoron su ya hana ta ci gaba da zama da su. To a ranar wata Talata da hantsi, Maryam Muhammad Wakili ta miƙa wa Azuka takarda ajiye aiki da asibitin tare da dalilin cewa za ta koma makaranta domin ta ƙaru karatu. Bayan wata ɗaya da kwanaki 6, Maryam ta samu gurbin yin digiri na farko akan aikin jinya a jami'ar ƙasar Malaysia. A nan ta haɗu da Ibrahim suka yi aurensu. Ibrahim likita ne mazaunin ƙasar Malaysia, yana aiki da wani asibiti a wani gari mai suna Sarawak a can arewa maso yammacin Malaysia. A can ta zauna bayan ta kammala kwas ɗinta. Duk hotunan abin da ya faru bai taɓa ɓace mata ba, kamar yadda ta san ba zai ɓace ɗin ba har ta koma ga Ubangijinta. To, a ɗaya ɓangaren ya ce, da gaske ni na kashe shi Asma'u, don Allah ki daina shaka, ni ne na kashe shi. Gwani ya sake faɗa a karo na uku ba tare da nuna damuwa ko ɗarɗar ba. Hasali ma yana ta wasa da yarinyar Rahama, yana ta cilla ta sama yana cafewa. Cikin gigitar da ke neman tafiya da numfashi, Asma'u matarsa ta shiga caji ɗakin da Gwani ke tsare, wanda ke ɗauke da mutane biyar, ita da yarinyar ta Rahama, Gwani tare da ɗan sandan da ya rako su, to sai kuma lauyan su Katada da ta zo da shi domin samun bayanai daga Gwani. Sai gashi bayanan nasa ba sa kunshe da komai sai tashin hankali da ɓacin rai. Da alama ba ita kaɗai ke mamaki da zaton taɓuwar hankali ga Gwani ke wawusarwa zuciya ba, lauya Katada da ɗan sanda ma sun tsayar da numfashi, amma ko a jikin Gwani farin cikinsa kawai ke nunawa, wanda a kansa kawai ana iya gane zurfin shakuwar da ke tsakaninsa da ɗiyarsa Rahama. Asama'u ta share wani zazzafan hawaye da ke ƙona mata kunci, ta dubi Gwani tana sata kallon ɗan sandan, sannan ta ce, jinan Gwani, idan wani salon ƙaunar taka kake nuna mana ne da Rahama ta hanyar waɗannan kalaman naka, to ni dai har ga Allah ba sa faranta min. Hasali ma Ni baka taɓa faɗa min maganar da ta ɓata min rai ko ta girgiza kwanciyar hankali na ba kamar irin wannan. Gwani ya dakatar da wasan da yake wa Rahama, ya ya dubi matarsa, fuskarsa cike da walwala. Haba Asma'u, menene riba a yi miki ƙarya ko ɗaga miki hankali? Ba na yin haka a filin duniyar ki, kuma ba zan ƙirƙira daga yau ba. Da gaske nake, ni na kashe shi, ki yadda da ni. Asma'u ta sake ja da bawa cikin bayyana tsoro tare da hange-hange a ofishin, sai girgiza kai take tana ƙarawa tamkar mai shirin haukacewa. Kaɗan ba mu guri mana, ta ce da ɗan sandan, bakinta na rawa. Ɗan sanda ya fuska ya sake gyara tsayuwa. Ta juya cikin rawan murya ta dubi lauya Katada, kana jin mijina lauya, ina tantamar baya cikin hayyacinsa, ka taimake ni kar a yanke masa hukuncin da zai ja rayuka uku su salwanta. Katada ya rasa abin cewa, sai kallonsa yake kawai kamar ya samu majigi, yayin da fuskar yarinya Rahama ta zauna masa a zuciya. Faduwar gaba kawai yake idan ya kalle ta, ya kuma kasa fahimtar komai a cikin abin da yake ji, amma dai yana so ya tuna inda ya taɓa ganin wannan kyakkyawan yarinyar mai mugun shigare. Ya yi ƙoƙari ya raba zuciyarsa da wannan sake-sake, ya juya ya fuskanci ɗan sandan cikin taushin murya ya ce, ka ba mu mintunan da aka ba mu damar su ko? Dole ɗan sanda ya sa kai ya fice ba don ransa ya so ba, ko hauka Gwani yake yi, kallon haukan nasa na bayar da sha'awa. Ɗan sanda na fita, Gwani bai jira magana kowa ba, ya sake tabbatar musu ta hanyar cewa ba wata sabuwar magana da zan sake yi a Asama'u, gaskiya ita ce ni na kashe shi. Asama'u ta ƙara kuka wanda ya janyo Rahama ta ƙwace daga hannun Gwani, ta nufo wurin ta da gudu ta rungume ta, da alama kuma kukan Rahaman ne ya ɗan raunata zuciyar Gwani. Ya ƙara so ya same su su duka jiki a sanye, ya ɓamɓaro Rahama daga jikin Asama'u ya rungume. An ƙi a fahimce ni, duk abin da ya faru ya riga ya faru. Na kashe Azuka, ba iya farfaɗo da shi zan yi ba. Sannan in ma za a sami mai farfaɗo da shi, na rantse da Allah sai na sake kashe shi. Ya faɗa muryarsa na rawa. Lawaya Katada da ya ga magana tana sake kwaɓewa ba yadda ya kamata ba, ya tabbata kuma ofishin ba zai rasa tsaro ba, sai fara ƙoƙarin kawo ƙarshen ganawar, inda ya ƙarfin zuciyar fuskanta Asama'u wadda ke neman shiɗewa don kuka, ya ce mata ya kamata mu je gida mu bashi ya huta, zan dawo a lokacin da ya dace. Asama'u ta ɗago da hawaye shaɓe-shaɓe tana duban Gwani, wanda har yanzu ba a ganin komai a fuskarsa daga jarumta sai ƙaunar yarinyar Rahama. Sannan ta juya ta dubi Katada. Za ka iya taimako na lauya? Kaga dai irin mijina, kuma kaga yadda yake ɗaukar rayuwa da tsauri, baya gudun yi mata ganganci. Duk da wannan karon ya kasa fahimtar cewar in yayi ganganci da rayuwarsa to ya haɗa ta da mu, ni da Rahama. Rayuwarsa ita ce tamu. In an yanke masa hukuncin kisa, ba rai ɗaya aka kashe ba, rai uku aka kashe, don na tabbatar tamkar muna shaƙan numfashi ɗaya ne mu uku. Kafin ta ƙara magana ta nufi ƙofar fita tana kuka. Dukansu suka bi ta da kallo. A fuskar Gwani ana iya hango cijewa da ƙoƙarin riƙe kai wanda ya taso cikin mazantaka ya danna raunin da soyayya kan haifar. Wannan sai ya zame wa lauya Kata da darasi, ya ga ɗimbin son iyali a fuskar Gwani wanda ba a cika samu a wajen 'yan ta'adda irinsa ba. Sannan ya ga mazatakar da za ta iya sanya Gwani yin komai na kirki da na tsiya. Don haka nan take ya yadda Gwani ne ya kashe Azuka, sannan dalilin kisan zai iya zama abu mai ban mamaki da ban sha'awa. Ya gyara tsayuwarsa ya ci gaba da kallon Gwani. Gwani ya mayar da hankalinsa ga Rahama yana mata magana cikin kwanciyar hankali. Ina son ki Rahama, ina son mamanki. In kun je gida ki fahimtar da ita haka, saboda haka ba zan zame muku sanadin rasa rai ba. Na yi muku alkawarin zan fito, zan kuma zama kamar yadda kuke so na zama. Hawaye kawai Rahama ke yi, hawayen da suka angaza sabunta hawayen Gwani. Daga nan hawayen nasa ba na raunin rashin kuzari ba ne, na tsantsan soyayya ya sani. Da wani alhini suka yi masa sallama, Lauya Kata da ya kwaci Rahama daga hannun Gwani da ƙyar suka fice yadda uban suna hawaye. Lauya ya samu Asama'u zaune a cikin motar ta mai launin toka, ta kife kai akan sitiyari tana ta kuka. Bai tanka mata ba, ya buɗe ƙofar bayan mota ya ajiye Rahama, sannan ya rufe ƙofar ya koma ya tsaya ya jingina da motar cikin nazari. Kansa ya kulle, bai ma san ta inda zai fara ba. Suka ɗauki tsawon lokaci a haka, sai can kamar daga sama ya ji cikin dusasshiyar murya Asma'u ta ce, "Barista, yanzu me abun yi?" Ya dube ta cikin alamun nazari ya ce, "Za ki iya kai kanki gida?" Ta kaɗa kai a raunane, "Zan iya." Ya kaɗa kai da yanayin ƙarfafa mata gwiwa, "To ki je gida, za ki ji kirana daga nan zuwa gobe." Sai ta zari ido tana kallon sa, "Har zuwa gobe barista, zan kai goben kuwa?" Ta faɗa cikin maraicewa tana share hawaye. Ya kaɗa kai cikin murmushin ƙarfafa mata gwiwa, "Ki daure ki kai don Allah, kaiwar taki tana da muhimmanci ga rayuwar mutanen nan biyu." Ya nuna Rahama da ke bayan mota, sannan ya nuna ginin da suka fito, kana ya ci gaba da magana, "Bai kamata Rahama ta rasa dukkan ku ba, sannan in kin ɓace Gwani zai yanke ƙauna har yayi abin da za ku iya barin Rahama cikin maraici." Asma'u ta ƙara fashewa da kuka ba tare da ta tankawa lauya Kata da ba, ta tashi mota ta tafi ce a guje. Lauya ya bi ta da kallo cikin tunani barkatai, sannan cikin zafin nama shi ma ya doshi tasa motar. To, lauya ya jima sosai yana zaune a falonsa yana dakon zuwan matarsa mai tarin jama'a ta sallame su su zo su yi zaman tsanaki, amma ya fahimci da ƙyar zai sami wannan tagomashin, gashi kuma baya son yin a bari ya huce. Don haka dole ya ji sai sun zanta tare da matarsa kafin ya samu natsuwa, don haka kawai sai kira ta a waya. Ta bayar da ratan mintuna 10 kafin ta zo, kuma ko da ta iso kamar a hanzarce take, don zama kawai ta yi a hannun kujerar da yake zaune, ta sakalo wuyansa tana duban ƙwayoyin idonsa kai tsaye, "Ya dai lauya, akwai damuwa ko?" Ya ɗan yi nazarinta kafin ya tanka, "Ƙila dai yanzu na samu damuwar idan kika ƙi sauraro na, don na ga alamunki kenan bisa wannan zaman malejin motar da kika yi." Ta jima tana kallon su cikin murmushi, sannan ta dawo da ganinta ga agogon hannunta. "Zan iya kiran abin da ka zo da shi a matsayin rigima?" In ma ta'addanci za ki kira shi, bismillah, ni dai buƙata ta ki sallami mutanen ki ki saurare ni. Ya amsa mata, fuskarsa babu walwala sosai. Sai ta miƙe tsaye, "To ta so mu je ka nemi alfarmarsu, in kuma kaki zan iya ɗauko maka takardar shaida izinin kula da mutane na da ka sa hannu ka bani domin irin wannan lokacin." Ya tare ta, "Ki bar takardarki, Allah bashi, in kin saurare ni gobe da safe ki kai ni kotu bisa zargin karya doka." Ta yi dariya sannan ta fice tana cewa, "Samman mintuna 5 kawai." To bata ƙara ba bata rage ba, a mintuna 5 ɗin da ta roƙa ta dawo cikin falon inda ta sami lawaya a tsaye da jarida a hannu yana dubawa. Ta je gabansa ta tsaya, ya rufe jaridar sannan ya kama hannunta suka nufi kujera suka zauna yana tambaya ta, "Maimuna, kin karanta jaridun yau kuwa?" Ta karɓi ta hannunsa tana dubawa cikin kaɗa kai, "Ban sami sukuni ba, na fa fita bayan fitarka, ban jima da shigowa ba." To masu.